Ita Hormuz ta zama tamkar wani sinadarin gwada kwanji ne ta fuskar siyasar duniya, ta fuskar diflomasiya, ta fuskar nuna ƙarfi, ta fuskar nuna iko. Waye ne ya fara rufe Hormuz din?
Iran ce ko?
Iran ce ta rufe Hormuz. Bayan duk an kai ruwa rana, bayan duniya ta fahimci cewa babu wanda ya tsaye buɗe Hormuz idan ba Iran nan ba. Abubuwa suka kai ruwa rana, Donald Trump ya fara ganin alamun cewa an fara nuna kurciya baka. Kuma ya fahimci cewa lalle Iran ƙarfin ta ya kawo fiye da yadda Amerika take a tunani. Saboda ai ta Amerika, ko in ce Donald Trump, cin alwashin Iran ne. Walau ko bayanan sirrin da yake samu ne ba sa ishe shi a doron gaskiyar magana da jami'an leƙen asirin ƙasar Amerika da CIA suke gaya masa, ko kuma a'a, ana gaya masa ne shine ke kiri da muzo yake yaudarar kansa akan abin da ya san ba zai bulle masa ba. Kuma menene dai, Iran ta nuna ikonta, Iran ta nuna izarta, Iran ta gwada kwanjinta game da mashigin ruwa na Hormuz. To kaga idan ka tsaya ka duba, za ka ga cewa daga baya bayan ana maganar aje a tattauna a tsagaita wuta, ga zama da aka yi a Pakistan, ga zama da aka yi a Washington, aka ce to bari a buɗe Hormuz. Bayan ita kuma Iran ta yi blockading din Hormuz, ta masa ƙawanya. Yarjejeniyar da aka sanya wa hannu da kuma tsagaita wutar da aka yi tunani Isra'ila za ta mutunta, wadda ta ce ba ta cikin ƙunshin yarjejeniyar game da faɗan da ake da Hezbollah da ke Lebanon. Aka sami wannan matsin lamba ta fuskar diplomasiya. Ita kuma Amurka take ganin cewa lalle idan Hormuz ta tabbata a ƙarƙashin ikon Iran, to duk wani jin kunya a duniya Amurka ta ci. Duk wata mafita da Amurka take gani bata samu wannan mafitar ba. To shikenan, saboda a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma irin tsagaita wutar da ake buƙata a yi a game da maganar Lebanon, sai aka waye gari ita kuma Amurka ta yi ƙemimi, ta ce lalle sai an buɗe Hormuz. To kuma batun maganar buɗe Hormuz ɗin nan sai zo da ka'idoji irin na Iran. Iran ta kafa ka'idodinta, ta sa dukkan wasu sharuɗa waɗanda dole sai Amurka ta bi, saboda mashigin ruwa ne na duniya, kuma wani abu ne wanda ya kawo wato kusan damuwa daga ɓangaren Amurka. Ga asara tana yi a yaƙi, ga babu inda take neman ta samu sa'ida wajen farfaɗo da asarar da take. Ga asara Iran tana yi, amma kuma tana amfani da mashigin Hormuz tana farfadowa daga irin asarar da ita ma ta yi. To kuma sai aka waye gari aka ce yanzu kuma an sake rufe Hormuz. Wane ne ya rufe Hormuz din a yanzu? Iran ce ta rufe Hormuz. Saboda aka duba kaga da budewa da rufewa da budewa da rufewa ya nuna cewa Iran tana da iko akan Hormuz.
Amma kamar shi Donald Trump ya yi ta yin barazanar cewa zai ɗauki sojojin ruwan ƙasar Amurka a jirgi su a wannan waje domin ganin sun ƙwace ikon ita ma mashigar ta Hormuz. Baka ganin wannan barazana ce ta sa har aka buɗe wurin da farko, Hormuz ɗin da farko, a kuma aka zo aka sake rufewa?
A ba barazanar Trump ba ce ba. Ka san ita kanta Iran tana da ƙawaye na duniya, abokan cinikayya waɗanda take girmama su, waɗanda kuma tana da abin da ake kira considerable economic interest. Abin da ake nufi, akwai dimbin buƙata da take da shi ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Ba wai tsoro ba ne. To in tsoro ne, yanzu a yi rufe Hormuz? Ai kaga da aka buɗe Hormuz din da sai a ce to aga wanda zai iya rufe Hormuz din. To amma kuma gashi yanzu an sake rufe Hormuz din. Saboda dama Iran ta yi kashedin cewa in ba a bi ka'idojinta ba, dama ta buɗe, ta bari an buɗe ne saboda akan ka'idoji da sharaɗa da ta shimfiɗa. Ta kuma yi kashedi cewa ta bakin ministan harkokin wajen Iran cewa in kuma Amurka ta fara karya ka'idojin wannan Hormuz din, to ta tabbatar da cewa za a sake rufe Hormuz. To kaga inda Iran ba ta da wannan iko da aka buɗe Hormuz din, ita kuma Amerika inda tana da wannan ikon da cewa ba wanda ya isa ya sake rufe Hormuz din, to ai kaga gwagwaro da ba a sake rufe Hormuz din. Kaga wannan ya nuna cewa Iran tana amfani da Hormuz kamar mutum ne ya ɗauki katon kwado ya rufe ofis ko ya rufe ɗaki da shi, mukullin amma yana hannun shi. In ya so ya buɗe, in ya so ya rufe. To duk wanda aka ce yana da mukullin da zai buɗe da mukullin da zai rufe, to wa yake da cikakken iko da wannan ɗaki ko wannan ofis?
Mai mukullin shi ke.
Mai mukulli shi ne. Saboda haka key to the Hormuz, wannan mukulli na buɗe Hormuz da kuma kwaɗa rufe Hormuz yana hannun ita ƙasar Iran ne. To kaga wannan ya nuna wa duniya cewa Iran tana da iko, ya nuna wa duniya cewa duk wani abu da Amurka take tunani kamar tana da ikon da za ta nuna ƙarfi, ƙarfin da duk duniya ta san cewa kimar Amurka ta rufe ta fuskar diplomasiya. Kuma abubuwan da suke faruwa a Hormuz da kuma rashin goyon bayan da Donald Trump bai samu ba daga manyan manyan ƙawaye na Amurka da suke yammacin duniya ya nuna cewa su waɗannan manyan ƙasashe na yammacin duniya, ƙawayen Amurka, to su ne suka taimaka aka samu faɗuwar manufofin Amurka a duniya, musamman a wannan yanki. Wato su ne suka zama major contributors waɗanda suka ba da gudunmawa wajen kawo ci baya da manufofin Amurka da ake yadawa a duniya a halin da ke ciki a yanzu.
Ministan harkokin ƙasashen wajen Iran ya zargi Trump da yin zantuttuka barkatai marasa tushe, marasa makama da sauran ƙararraki. Me yasa kake ganin ya sa wancan minista yake zargin Trump da surutai da yawa haka?
A to ai surutai da yawa ya san ba gaskiya ba ne ba. Surutai ne waɗanda ba za su kai Amerika a halin da ake so a sasu. Ai shi yanzu abin ma da ya faɗa, ya ce shi ya ma yi da ya ce dama ba da sarran Iran ma aka tsage cuta. Yace in yaƙi yaƙi, in bari bari.
Ita inda ra'ayin ta mahukuntan Iran ne, tsagaita wuta ma da bata taso Kuma kamar yadda na sha faɗa, na ce wannan yaƙi da ake yi dolen dole, dolen dole, na sake nanata, sai an daina wannan yaƙi.
ba za ta taso ba.
Kuma na yi video clips ɗin da muka magana da kai a cikin wannan shiri, a inda nake cewa yaƙi ya ƙare. Abin da ake nufi da yaƙi ya ƙare, ba wai a ranar ya ƙare ba, dole yaƙin sai ya ƙare.
Me yasa kake faɗa haka?
Saboda ba don kuma saboda irin asarar da Amurka take tafka. Idan ka duba, na sani shi yaƙi a kowane bangare guda biyu ba wanda zaka ce bai asara ba, amma a cikin gundarin yadda ake asara, saboda ita Amerika inda ta samu koma baya, ta samu wani abu da ake kira strategic failures. Waɗannan koma bayan da aka samu akan manufofin su kai tsaye, ai shi yake ba Amerika tokar kunya da take gani a duniya. Dan ita Amerika, idan ka duba tarihin demokradiyyarta da manufofin shugabanninta a kasashen duniya, babu abin da yake maida su koma baya illa a samu karyewar cimma bukatun manufofin su na American foreign policy a ko'ina a duniya. To duk inda aka kuma cimma wannan, inda ya kasance ba a cimma waɗannan bukatun ba, babu abin da Amerika take kallo a matsayin abin kunya illa ta samu wannan matsaloli na foreign policy. To kaga in aka tsaya aka duba, za ka ga cewa wani abu ne wanda ya mai da hannun agogo baya, wanda kuma ya zuwa wani lokaci mai zuwa ba za a iya ɗorewa da matsalolin da ake ciki ba. Amerika ta sanya idanu ta kalli cewa asara take, saboda kullum economy ɗin ta gwagwarwa sinking yake, ƙara nutsewa yake, ya faɗa cikin wani abu da ake kira sinking into the abyss. To kaga wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake ba za a so su ɗore ba. Ita kuma Iran, duk tsawon lokacin da za a ɗauka, ko kwanakin ba ministan harkokin wajen Iran ya yi furci, ya ce nan da shekaru fiye da 10 masu zuwa missiles ɗin mu na nan, ba za su ƙare ba, muna jefa wasu, muna kera wasu. In haka za a dawoma, mu ba ma jin akwai ranar da za mu gaji da irin wannan tafiya. To abin tambaya da abin da masu bibiyar diplomasiya suke kallo, in har abin da ministan harkokin waje ya faɗa in abin dubawa ne, to ita kuma Amerika, abin tambaya anan, za ta iya jurewa ta rika amfani da waɗannan makaman masu tsadar gaske har tsawon shekaru 10 masu zuwa, har zuwa lokacin da Trump zai gama wa'adinsa, wanda zai gaji Trump ya zo shi ma ya dora akan abin da Trump din yake yi ne? To kaga abu ne wanda ba za mu iya ci Amerika ba za ta iya affording ba.
Batun da kai game da batun yadda mutunci ko kuma darajar kasar Amurka take zubewa dangane da wannan yakin. Shin kana ganin wannan zai iya ja mata reni ga sauran kasashe na duniya? Saboda watakila abin da ake zatanta da shi a baya, yanzu an ga cewa daga fara wannan yakin tsakaninta da Iran an gane cewa ba haka yake ba. Kana ganin kimanta za ta zube a hannun sauran kasashen duniya?
Cewa yi gogor, wannan tambayar da kai ka sa ina murmushi. Ai a fakaice ka ba kanka amsa. Ai kimar Amurka, gogoro, kamar yadda muke magana ko a yanzu ta riga ta zube. Dan idan ka ji yadda abubuwa suke fitowa daga dukkan wata kusurwa ta duniya, daga dukkan wani continent, daga dukkan wani yanki, da maganganun da suke fitowa daga bakin leading commentators waɗanda suke fashin baki irin mu a tsakanin Europe da America da yankin Asia da kuma bangaren Middle East da sauran gurare, har ma da wani yankin na Latin America, ai bakunan masu fashin baki a daidaiton cimma matsaya ɗaya yake magana. Kowa abin da yake magana yanzu, diplomatic influence, tasirin America ta fuskar diplomasiya a duniya ya zube. Tasirin America a matsayinta na great power ya zube. Tasirin Amurka a matsayinta na mai karfin da kowace ƙasa ke shakkata ya zube. Ba wai sai nan gaba ba. Ai abin da ba a yi ba shine ake kira za a yi. Amma tuni a yanzu da muke magana da kai, diplomatic influence na tasirin America ta fuskar diplomasiyar duniya shi ma ya zube. Kuma Bahaushe yakan ce ba a taɓa yin bari aka kwashe shi a lokaci guda ba, ba zai yiwu ba.
Ai,